To jama'a, barkanmu da sake dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci a wannan shiri namu da muke bayani ko muke yin shimfiɗa akan miyagun aƙidu, wanda kuma mun fara da bayanin mahimmancin sanin miyagun aƙidu da kuma cewa wannan yana da tushe a cikin Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muka yi bayani cewa a cikin Alƙur'ani, baya ga cewa Alƙur'ani ɗin shi da kansa ya yi bayanin aƙidu da yawa munana, kuma ya bayanin wato yadda su aka suka zama munana ɗin, to kuma akwai aya ginshiƙiya wadda take ta yi kira, ta ja hankali akan a mai da hankali a san waɗannan miyagun aƙidu domin a san su, a guje su, a kuma yi riko da aƙidu masu kyau. Wannan aya ita ce aya ta 55 ta Suratu Al'an'am, wato kadhalika nufassil ayat walitastabina sabilul mujrimin. Kuma mun ji maganar biyu daga cikin manya-manyan malamanmu na musulunci na tafsiri, Ibn Jarir at-Tabari da kuma Ibn Kathir, game da ita. To akwai wani bayani mai faɗi mai matuƙar mahimmanci game da wannan aya da Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya ya yi a cikin littafinsa Al-Fawaid. Duk da cewa bayanin da yana da tsawo, wala Allah ma ba za mu iya gama shi a wannan wato zama ba, sai mun kai ga zama na gaba. To amma mahimmancinsa ya sa lallai na yanke shawarar na karanto mana shi harafi harafi, na fassara mana shi, domin akwai fa'ida mai matuƙar mahimmanci a ciki da za ta yi mana amfani game da wannan abin da muke ciki na bayanin miyagun aƙidu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika nufassilul ayat wa litastabina sabilul mujrimin, ma'ana haka muke yin bayanin ayoyi filla filla, dalla dalla, domin hanyar mujrimai maɓarnata ta bayyana ga kowa ya santa. Aya ta 55 cikin Suratul An'am. Sannan ya ce wa qala ta'ala, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Wanda duk ya saba wa manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam ya zama fi shaqqin wa huwa fi shaqqin akhar, suka yi hannun riga, ga Annabi gashi, kamar suka yi baran-baran. Min ba'adi ma tabayyana lahul huda, bayan gaskiya ta bayyana a gare shi ƙarara, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar wato da ba ta muminai ba, ya bi hanyar da ba ta muminai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu juyar da shi ga inda ya juyar da kansa. Kaga wannan aya ta 115 cikin Suratul Nisa, ita ma magana da take yi kenan na muhimmancin sanin hanyoyi na muminai da hanyoyi na mujrimai da kafirai. A san hanya ta imani, a san hanya ta shirka, a san hanya ta tauhidi, a san hanya ta shirka, a san hanya ta imani, a san hanya ta kafirci, a san hanya ta sunna, a san hanya ta bid'a. Wannan hanya ce ta Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya yi kira akan haka nan. Kuma wannan shine babban abin da zai haɗa kan al'umma, kuma wannan zai taimaka maka, ya taimaka miki masu kallon mu a ko'ina da sauraron mu, ka sanya akai aka samu saɓani ne. Da akwai aƙida ɗaya, yanzu aƙidu suna nan ba su ƙirgu ba a ko'ina. Ibn al-Qayyim ya ce, wallahu ta'ala qad bayyana fi kitabihi sabilal mu'minina mufassalatan wa sabilal mujrimina mufassala. Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin hanyar muminai dalla dalla a cikin Alƙur'ani, wa sabilal mujrimina mufassalatan, kuma yayi bayanin hanya ta mujrimai masu miyagun aƙidu daki daki, dalla dalla. Wa aqibata ha'ula'i mufassalatan wa aqibata ha'ula'i mufassala. Sannan kuma yayi bayanin makoma da ƙarshen waɗannan, wato almu'minin, waɗanda suka bi hanya ta almu'minin da kuma da suka bi hanya ta mujrimai, ita ma ya bayanin ta dalla dalla inda ƙarshen su suka, inda suka ƙare. Wa a'mala ha'ula'i wa a'mala ha'ula, kuma ya yi bayanin aikin waɗannan da aikin waɗannan, almu'minin da almujrimin. Ka gani ko?
Wa auliya a ha'ula'i wa auliya a ha'ula, da masoyan waɗannan almu'minin da masoyan almujrimin, da masoyan waɗanda suke bin tafarkin muminai da masoyan wanda suke bin tafarkin mujrimai gurɓatar. Ya ce wa khudlanahu li ha'ula'i wa tawfiqahu li ha'ula, ya kuma yi bayanin khudlanahu li ha'ula, taɓar wadda ya yi wa waɗanda suke bin gurɓatattun aƙidu, suke bin hanyar mujrimai, wa tawfiqahu li ha'ula, da kuma datar wadda yi wa waɗanda suke bin hanya ta mumini. Wal asbab allati waffaqa biha haula wal asbab allati khadala biha haula, da kuma dalilai da wato Allah ya datar da waɗannan da su har suka zama sun dace, ma'ana wanda suke bin tafarkin mumine kenan. Wa al asbab allati khadala biha haula, ya kuma yi bayanin dalilan da ya taɓar da waɗannan da su, ma'ana abin da ya sa waɗannan suka samu dacewa da kuma abubuwan da suka sa waɗannan suka taɓe. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa jalla subhanahu al-amrayn fi kitabihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana waɗannan abubuwan guda biyu ƙarara a cikin littafinsa. Wa kashafahuma, ya bayyana su, wa awdahahuma, ya warware su dalla dalla, ya yi bayani a kansu. Wa bayyanahuma ghayatal bayan, ya yi bayani a kansu bayanin da baya buƙatar ƙari. Hatta shahadathum albasair, har kai ka ce ga su nan ana gani, ido ƙarara yana ganin su, har idanu ko gannai suka gan su ƙarara, kawai da sun gani za su ce wannan ita ce hanya ta gari, wannan ita ce hanya a ainihin ba ta gari ba. Ka mushahadatul absar liddaya'i wa dhalam, kamar yadda gani zai ga haske ya ga duhu. Ai kaga in dai mutum yana gani, ganinsa garau yake, ba yadda za a iya ga haske ya ɗauka duhu ne, ko ya ga duhu wato ainihin ya ɗauka haske ne. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da cewa fal'alimuna billah, waɗanda suke masana Allah, wanda suka san Allah, wa kitabihi, suka san littafin Allah, wa dinihi, suka san addininsa, arafu sabilal mu'minina ma'rifatan tafsiliya, sun san hanyar muminai sani da ba sanin shanu ba, dalla dalla, sala sala, sun san komai wanda ya shafi hanya ta nagartattu masu kyawawan aƙidu, masu wanda suke kan hanya ta gari. Wa sabilal mujrimina ma'rifatan tafsiliya, kuma sun san hanya ta mujrimai gurɓatattu, mugaye, masu mugayen aƙidu, sun san hanyoyinsu filla filla, dalla dalla, daki daki. Fastabanat lahumus sabilan, sai hanyoyin guda biyu suka bayyana a gare su, kowace mai cin gashin kanta, ga wannan hanya ta daidai, ga wannan hanya ta barna. Saboda me? Saboda sun san wannan ita ce hanyar daidai, wannan ita ce hanyar barna. Ba za su samu wato rudewa ba, su rasa gane cewa wacce ce ta daidai kuma wacce ce ba ta daidai ba. Sai ya ce kama yastabinu lissaliki at-tariqul musilu ila maqsudihi wa at-tariqu al-musilu ila al-halaka. Yace kamar dai yadda hanya take bayyana ga wanda ya bi ta, hanyar da za ta kai shi ga wato tudun mun tsira, ga ta nan firi falo yana ganinta, hanya kuma da take kaiwa zuwa ga halaka ga ta nan firi falo yana ganinta. Kaga inda yana da hankali ba zai yiwu ya zaɓi hanyar da za ta kai shi zuwa ga halaka ba, bayan kuma shi yana neman hanya da za ta kai shi shirya ne kuma ga ta nan a gabansa. Ibn al-Qayyim ya ce fa ha'ula'i, kaga waɗannan waɗanda suka san hanyar muminai dalla-dalla ta kowace fuska, suka san kuma hanyar wato mujirmai ita ma suka santa da kyau. Ya ce fa ha'ula'i a'lamul khalqi, waɗannan su ne suka fi kowa ilimi a cikin halitta, wa anfa'uhum linnas, kuma sun fi amfanar kowa a cikin mutane, wa ansahuhum lahum, kuma sun fi wato san alkhairi da nasiha ga mutane sama da kowa. Wa humul adilla'ul hudat, kuma su ne jagorori, su ne waɗanda suke masu shiryatawa zuwa hanya ta daidai. Ya ce wa bidhalika baraza sahabatu ala jami'i man ata ba'dahum ila yawmil qiyamah. Allahu akbar. Ya ce wannan shi ya sa sahabbai suka yi fice, suka yi fintinkau ga duk wanda ya zo bayan su har zuwa tashin kiyama, Ba za ka samu kamar su ba. Saboda me ya imamana Ibn al-Qayyim? Ya ce saboda fa innahum nasha'u fi sabilid dalal. Ya ce saboda sahabban nan kafin zuwan ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nasha'u fi sabilid dalal, sun rayu wato a hanya ta ɓata, wal kufur, sun rayu a hanya ta kafirci, ba musulmi ba ne, da wa shirk, da shirka, wasubul musala ilal halaki, sun san da kuma sun rayu akan hanyoyin da suke kaiwa zuwa ga ɓata ɗoɗar, wa arafuha mufassalatan, kuma sun san ta dalla dalla, ba abin da yake ɓoyuwa gare su game da ita. Thumma ja'ahumur rasul, sannan annabi mai tsira da aminci sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, fa akhrajahum min tilka dhulumat, sai ya ɗebe su ya fidda su daga waɗannan dubban, ila sabilil huda wa siratullahi mustaqim, ya sa su a hanya ta shirya da kuma hanya ta daidai ɗoɗar, hanya madaidaiciya. Fa kharaju min adh-dhulmati shadidati ila an-nur tam. Ibn al-Qayyim ya ce sai suka fito daga cikin duhu, tsananin duhu mai tsanani, ila an-nur tam, zuwa haske mai tsananin haske cikakke. Wa min shirki ila tauhid, suka fito daga shirka zuwa ga tauhidi. Wa min al-jahli ila al-ilm, suka fito daga jahilci zuwa ilimi. Wa min al-ghayyi ila rashad, suka fito daga bata zuwa shari'a. Wa min al-zulmi ila al-adl, suka fito daga zalunci zuwa adalci. Wa min al-hayrati wal ama ila al-huda wal basair, suka fito kuma daga kogon ɗimuwa da makanta zuwa wato shirya da sanin hanya ta daidai. Fa'arafu miqdara ma naluhu, sai suka san ƙimar abin da suka samu na musulunci, wa zafaru bihi, kuma suka rabauta da shi. Ibn Qayyim ci gaba da cewa fa inna didda yuzhiru husnahu diddu, ya ce saboda kishiya ita ce take bayanin kishiya a ganta ƙarara. Wa inna ma tatabayyanu al-ashya'u bi addadiha, kuma kishiyoyi su suke bayanin wato kishiyoyinsu a gane sosai. In ba dan baƙi ba da watakila baka ga ƙima fari ba sosai, ka gan shi fari ne ƙalƙal, amma daga lokacin da ka ga baƙi ka ga kishiyarsa, to lallai za ka daɗa fahimtar me ake nufin an ce fari. In akwai ɗoyi da hamami, to ƙima ta ƙanshi da turare ta fi fitowa. Hakanan idan akwai haske ko idan akwai tsananin duhu, to za ka fi bayanin an maka bayanin tsananin haske. Idan akwai kafirci, za ka fi gane bayanin musulunci. Idan akwai bid'a, za ka fi gane me sunna. In akwai shirka, za ka fi gane me tauhidi, saboda waɗannan kishiyoyi ne. In ka dubi yanayin wanda yake cikin wannan ɓangaren yake da yanayin da wannan ɓangaren yake, to sai ka gane cewa lallai wannan shari'a ce, wannan shine daidai, kuma ka ƙara gane ƙima da daraja ta wannan hanya da kake kai. To shine Ibn Qayyim yake cewa saboda sun ga wannan shi yasa suka ƙara ganin ƙimar abin da suke ciki, kuma saboda sun yi waccan rayuwar kuma suka yi wannan rayuwar. Yace fasdadu raghbatan wa mahabbatan fi man taqalu ilaihi, sai suka ƙara soyayya da ƙauna da jajircewa da riƙo hannu biyu na abin da suka koma gare shi, inda suka koma. Wa nufratan wa bughdan liman taqalu anhu, suka daɗa wato nesa da ƙi da gujewa abin da suka baro na kafirci da zalunci da shirka da shauransu, sai suka kuma ƙara nisa da shi, suka ƙara guje masa, saboda sun ga wani abu kishiyar abin da suke kai na alkhairi, sun kuma san yadda wancan sharrin yake. Wa kanu ahabban nasi littauhid wal imani wal islam, sai ya zamana sun fi kowa san, sun fi kowane mutane har zuwa ƙarshen duniya, sun fi kowa san tauhidi, sun fi kowa san imani, sun fi kowa san musulunci. Wa abghadan nasi fi diddihi, kuma sun fi kowa ƙin kishiyoyin waɗannan tauhidi da imani da musulunci. Alimi na bisabili ala tafsil, waɗanda kuma sun san, wato suka san, sun fi kowa sanin Waɗannan hanyoyin guda biyu dalla dalla. Kaji martabar sahabbai, ina ga wanda zai zo ya riƙa zagin su, yana aibata su, yana ganin wai a wannan karni na 2016 ko na karni na 14 za ka samu wanda ya fi wa'ancan imani, ya fi wa'ancan musulunci, ya fi wa'ancan istiqama. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa amma man ja'a min ba'di sahaba, amma wanda suka zo bayan sahabbai waɗanda suke su busu rayuwa irin ta jahiliya ba. Faminhum man nasha'a fil islam ghayra alimin tafsila diddihi, daga cikinsu akwai wanda ya rayu a cikin musulunci bai san wato menene kishiyar musulunci ba, bai san dalla-dalla yadda kafirci yake ba. Faltabasa alaihi ba'du tafasili sabilil mu'minin, wannan sai ya sa wani ɓangare na hanyar muminai, hanya ta daidai, sai yake bai gane ta ba, ya samu matsala wajen fayyace ta yadda ya kamata. Sai wani lokacin ya ɗauko hanya ta ɓarna ma ya sa a cikin hanya ta musulunci ɗin, saboda bai san inda a ce tun tala-tala ya san wannan ta ɓarna ce, watakila ma shi da kansa ya yi wannan ɓarnar da wannan kasassaɓar, da ko da wasa ba zai ɗauko ta ya sa ta a cikin addini ba. Ya ce faltabasa alaihi ba'adu tafasil sabil mu'minina bi sabil mujrimin, sai abin ya hargitse masa, hanya ta batattu da hanya ta shiryayyu sai duk ya hargitsa. Ya ce fa innal labsa innama yaqau idza da'ufa al-ilmu bis sabilain, ya ce saboda ana samun ɗimuwa ne a kasa gane hanya ta daidai, yani idza da'ufa al-ilmu bis sabilain, idan aka samu wato ƙarancin ilimi na da hanyoyin guda biyu. Kai ka san musuluncin kaɗan, ka san hanyar daidai kaɗan, ka san hanyar barna, ka san hanyar barna kaɗan, to sai ya zama na ka samu matsala baka gane, sai ka ɗauko wannan kasa anan, ka ɗauko wannan kasa anan. Ya ce fa innal labsa innama yaqau idza da'ufa al-ilmu bis sabilain, idan duk hanyoyin biyun ba a san su ba, au ahadihima, ko kuma aka samu raunin ilimi ga ɗaya daga cikin hanyoyin guda biyu. Ma'ana ka san hanyar mumina yadda ya kamata, ba ka san hanyar mujrimai yadda ya kamata ba, ko ka san hanyar mujrimai yadda ya kamata amma baka san hanyar mumina yadda ya kamata ba. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa kama qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, kamar da Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa innama tunqadu ura al-islam urwatan urwa idza nasha'a fil islam man la ya'rifu al-jahiliya. Allahu akbar. Yace ana yi wa musulunci wato ɗaiɗai, wato a warware ginin musulunci ɗaya bayan ɗaya, a kwance shi idan nasha'a fil islam man la ya'rifu al-jahiliya, idan wanda bai san jahiliya ba ya rayu a musulunci, to irin waɗannan su suke wato yi wa musulunci kakat, su rusa wannan, su rusa wannan, su rusa wannan, su cire wannan, su kawo wannan da ba ciki ba su saka, su ɗau wanda yake ciki su fitar, har wata ran ka zo ka wayi gari kamar ma musuluncin kamar ba shi ba. Yace wa hadha min kamali ilmi Umar radiyallahu anhu, yace wannan yana daga cikin cikar ilimi na Umar radiyallahu anhu, fa innahu idza lam ya'rif al-jahiliyyata wa hukmaha wa huwa kullu ma khalafa ma ja'a bihi rasul. Yace domin idan bai san jahiliya ba da kuma hukuncinta, wanda shine duk abin da ya sabawa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma cewa fa innahu min al-jahiliya, cewa yana daga cikin jahiliya, fa innaha mansubatun ila al-jahli wa kullu ma khalafa ar-rasul fa huwa min al-jahl. Bai san cewa duk abin da ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin jahiliya ba, kuma an ce mata jahiliya ne saboda ana nasabta ta zuwa ga jahilci, to sai ya ɗauko wannan ya sa shi a cikin addinin musulunci. To magana Ibn Qayyim ba ta ƙare ba, amma duba da lokaci na ga a nan za mu dakata, insha Allah ta'ala, sai a shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya a kan magana Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ya sada mu da alkhairi a wani shiri na gaba na miyagun aƙidu. Allah ya inganta mana aƙidunmu kuma ya raya mu ya kashe mu akan ingantacciyar aƙida ta musulunci wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, kuma ingantacciyar aƙida ta sunnar ma'aiki wadda ita ce aka gina ta akan Alƙur'ani da sunna.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن